Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Laraban nan zai gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2019 gaban haɗin gwiwa Majalisar Dokoki ta ƙasa, wato Majalisar Dattawa da kuma Majalisar Wakilai, inda zai gabatar da kasafin da ya wuce naira tiriliyan 8 domin fara amincewa da shi, musamman daga 'yan majalisar, kuma su yi aiki yadda ya kamata kafin a fara gabatar da kasafin kuɗin da kuma aiwatarwa daga ɓangaren zartarwa. To ko yaya 'yan majalisar za su karɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ganin yadda waɗansu daga cikin ma'aikatan majalisar tun sun riga suka fara yajin aikin sai kwanaki 4, wanda suka ce lalle ba za su koma ba, wannan yajin aiki na gargaɗi ne? To ko ya za ta kaya? Abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Jirgin yaƙin neman ɗan takarar shugabancin ƙasar na gashin jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya jira a jihar Gombe, ɗaya daga cikin shiyoyi na shida daga cikin arewacin Najeriya, wato shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan, inda aka yi a jihar Gombe don mutane su fahimci cewa jam'iyyar PDP a yanzu haka tana kara ɗaya duk inda ya kamata don ganin cewa ta jawo jama'a a jika. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 138 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Ali Gora Tuya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya koka da yadda ƙungiyar jin kai ta Amnesty International ke nuna bangaranci da rashin adalci a rahotannin take fitarwa game da Najeriya da kuma yaƙi da Boko Haram. A makon da ya gabata ne sojojin Najeriya suka ba da sanarwar korar ƙungiyar daga ayyukan jin kan da take yi a yankin da ake yaƙi da Boko Haram. Sai dai kuma kwana ɗaya bayan korar an janye batun, inda fadar shugaban kasa ta ce ɓangarorin biyu za su yi zaman sasanta gano inda matsalar take. Amma bayan kwana 2 sojoji suka kara jaddada cewa lallai ba su buƙatar Amnesty International a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Mai taimakawa shugaban kasa ta fuskar yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Garba Shehu ya bayyana damuwar gwamnati akan irin rahotannin son zuciya da gwamnatin tarayya ta yi zargin Amnesty International tana fitarwa. Ya ce duk da gwamnati ta yarda tana kuma ba da haɗin kai akan dalilan kafa ƙungiyar Amnesty, amma ta haƙaƙi cewa ƙungiyar tana kawo mata cikar wajen yaƙi da Boko Haram. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce gwamnatinsa ba ta da hannu a cikin matsalolin da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ke fuskanta, kuma ya buƙaci shugaba Muhammadu Buhari ya nemi wani daban da zai ɗora wa laifi amma ba shi ba. Jonathan yana mai da martani ne akan kalaman da mai taimakawa shugaban ƙasa ta fuskar yaɗa labarai Garba Shehu ya fitar cewa jinkirin da shugaba Muhammadu Buhari ya wajen naɗa ministocinsa laifin Jonathan ne. Garba Shehu ya yi ikirarin cewa Jonathan ne ya janyo jinkirin saboda rashin ba kwamitin sauya mulki haɗin kai da ya yi. Sai dai a cikin wata sanarwa da mai magana da yawansa ke ciko ya fitar, Jonathan ya ce abin mamaki ne yadda bayan shekaru 3 shugaba Muhammadu Buhari yana neman waɗanda zai jingina wa laifi. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce ya yi matuƙar mamakin ganin tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal a fadar shugaban ƙasa bayan an sallame shi daga aiki bisa zargin cin hanci da rashawa. Atiku Abubakar ya ce Babachir ya halarci taron kaddamar da yaƙin neman zaɓen shugaba Muhammadu Buhari da ƙungiyar magoya bayan shugaba Muhammadu Buhari ta shirya a Abuja. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Atiku ya ce abin mamaki ne a ce shugaban ƙasa ya karrama mutumin da aka kora daga aiki bayan samun sa laifin cin hanci. Ya ce faruwar irin waɗannan abubuwa ne ya sa hukumar sa ido akan cin hanci ta ƙasa da ƙasa ta bayyana Najeriya a sahun gaba na ƙasashen da cin hanci ke ƙara samun wurin zama. Babban lauya Femi Falana ya ce tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya miƙa wa shugaban Muhammadu Buhari mulki ne saboda gargaɗin da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta yi cewa za ta hukunta duk wanda ya tada rikici a Najeriya bayan zaɓen shekara ta 2015. Falana ya ce wannan ne yasa Jonathan ya miƙa wa shugaba Muhammadu Buhari mulki tun da girma da arziki. Ya ce a tarihin Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ne kawai ya taɓa soke zaɓe a lokacin mulkin soji, yana mai cewa a halin yanzu babu shugaban da zai iya yin haka a Najeriya kuma ya sha. Falana ya kara da cewa inda Jonathan ya yi gigin kin mika mulki, da kotun ICC ta yi masa irin abin da ya faru ga shugaban Laurent Gbagbo na ƙasar Cote d'Ivoire. Sai dai lauyan ya ce yana ganin kamar shugaba Muhammadu Buhari ba zai ma da mulki ba idan ya faɗi zaɓe a shekara ta 2019.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Larabar nan zai gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2019 a gaban Majalisar Wakilai Tarayya, wato ma'ana a zauren majalisar. Ana sa ran haɗin gwiwar kafatanin 'yan majalisar, musamman ɓangaren majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai, za su karɓi kasafin kuɗin domin fara aiki a kansa bayan an dawo hutu, musamman dai a shekara ta 2019, wanda ake sa ran 'yan majalisar nan ba da daɗewa ba za su tafi hutu na Kirsimati da kuma sabuwar shekara.
Duk da yake dai 'yan ma'aikatan majalisar dokokin ta ƙasa tuni suka riga suka fara yajin aiki na kwanaki 4, wanda suka ce wannan yajin aiki na gargaɗi ne, idan har ba a biya su haƙoƙinsu ba to za su tsunduma yajin aikin sai ba ta gani. To koya ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a zai gabatar da kasafin? Mun tuntuɓi wakilinmu na zauren majalisar wakilai tarayya Mustapha Haruna Malumfashi domin ya labarta mana halin da ake ciki da kuma irin shirye-shiryen da aka yi domin karɓar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don gabatar da daftarin kasafin kuɗi na shekara ta 2019.
Kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, kusan duk shekara wannan kafa ta mu ta Liberty Radio da Talabijin, kafar 'yanci kenan, tana kawo masu bayanai dalla-dalla dangane da yadda kasafin kuɗi yake wakana na kowace shekara. To haka yake wannan shekara ta 2018 tana dab da karewa, inda shugaba Muhammadu Buhari zai shigo ya gabatar da kasafi wa majalisar ƙasa ta tarayyar Najeriya, wadda ita ce majalisa ta takwas, da kuma ana sa ran cewar ita wannan majalisa takwas za ta ƙare wa'adinta a shekarar da za mu shiga ta 2019. Alal hakika akwai zantuttuka masu ƙarfi ƙwarai da gaske da suke nuna alamar cewa kamar na 'yan Najeriya suna da shakku ko kuma tunani ko kuma hangen cewa kasafin 2019 ba zai yiwu ba. Dalili shine cewa ma'aikatan majalisu suna yin yajin aiki na tsawon kwanaki 4, wanda wannan yajin aiki ya kai ga an tattare ba shiga ba fita a majalisa misali. Illa iyaka 'yan jaridu da ma'aikatan banki da ma'aikatan lafiya da ake bari su shiga a farfajiyar majalisa. Amma wannan ba zai hana gabatar da kasafin kuɗin 2019 ba gobe idan Allah kai mu, domin yau wannan da nake magana da kai, yau Talatan nan, an zauna zaman majalisu na dattawa da na wakilai. Ma'ana wannan shi nuna alama ko ya kare fagen cewar za a gabatar da kasafin 2019 idan Allah ya kai mu gobe. Kuma wannan majiya ce mai ƙarfi wannan kafa ta Liberty ta samu cewa tabbas Allah ya da inda ba wani canji aka samu cikin dare ba, Shugaba Muhammadu Buhari daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 ranar gobe zai tabbata a majalisa domin ya gabatar da wannan kasafi idan Allah ya kai.
Ko yajin aikin da ma'aikatan majalisar nan suke yi ba zai ma kasafin kuɗin nan da shugaba Muhammadu Buhari ke ƙoƙarin gabatarwa gobe a kutun gwila ba kuwa?
Lallai wannan yajin aiki da su ma'aikatan suka fara jira zuwa yau, alal hakika ba zai shafi batun farnaki ko mu ce takunkumi da shigowar shugaba Muhammadu Buhari domin ya gabatar wa majalisa wannan kasafin kuɗi na 2019 ba. Domin dukkan wani hanya da za ta kawo mutum zuwa majalisa tun daga jiya zuwa yau, kusa take da jami'an tsaro wanda ba ma a barin ma'aikatan su majalisar su kawo zuwa ga bakin ƙofar majalisar can nesa kafin ma ta ciki, bai kuma su samu su shigo cikin majalisa. Gaskiya ba sa da wannan izini. Alal hakika hanyar ma da shugaba Buhari zai biyo ba ta shafi inda su ma'aikatan majalisa tare suke zaman dirshan domin nuna damuwarsu akan abin da suke magana ba.
Mustapha Haruna Malumfashi kenan, wakilinmu na majalisar wakilai ta tarayya, a lokacin da yake labarta mana halin da majalisar ke ciki da kuma irin shirye-shiryen da ake domin karɓar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wajen gabatar da kasafin shekara ta 2019 gaban majalisar baki ɗaya. Dan takarar jam'iyyar PDP, musamman dai na takarar shugabancin ƙasar nan, Atiku Abubakar, ya dira jihar Gombe, ɗaya daga cikin shiyoyi da ke ƙasar nan, wato mana shiyoyi guda shida na faɗin ƙasar nan. Ya dira a shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan, wanda aka yi amfani da jihar Gombe a matsayin ɗaya daga cikin jihohin da ke wajen baki ɗaya. An ji Atiku Abubakar na faɗin cewa ne jama'a su fito zaɓi jam'iyyar PDP a kowane ɓangare domin shi za su tsiratar da su, musamman dai daga yunwa, kamar yadda yake zargi cewa lallai jam'iyyar APC ta kawo mutane yunwa, a da haka akwai buƙatar a zaɓi jam'iyyar PDP a wannan lokaci. Ya ce abin da ya rage wa mutanen Najeriya shine su ɗauki jam'iyyar PDP a matsayin jam'iyyar za ta kai su ga tudun mun tsira. To koya 'yan Najeriya ke kallon waɗannan batutuwa na Atiku Abubakar? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Wani jigo a cikin jam'iyyar APC, musamman dai a jihar Kaduna, Umar Abdullahi Yaro, ya mai da martani ne kan waɗansu daga cikin matasan Najeriya, musamman dai na arewacin Najeriya, da suke cewa su ma sun bi sahun su Farfesa Ango Abdullahi kan tafiyar da suka ce ba za su yi ba ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ga abin da yake cewa kan wannan batu.
Mu dai yadda muka san siyasa, siyasa ra'ayi ne, amma abin da ya dace kuma kullum kukan da muke ma matasa shine mu duba me mutum ya yi sai mu zaɓe shi ko mu ki shi. To in dai ka ɗora Buhari a skelin, Janar Muhammadu Buhari a skelin aikin da ya yi, ya wajaba akan matasan Najeriya mu fito mu zaɓe shi. Kuma wayannan maganganun da suke, naji suna cewa ma ba za su zaɓi, bai kamata a zaɓi wani wanda ya shekara 70 ba. To da Muhammadu Buhari da Atiku duk sun wuce shekara 70. Kuma wannan aiki da ake yi aiki ne na shugaban ƙasa, ba aiki ba ne na Da za a samu ƙuruciya a kai. Aiki ne na zurfin tunani, kuma duk wanda ya tuna daga inda muka fito, to wallahi dole ya jinjina ma Muhammadu Buhari, saboda ko a fannin tsaro da suka yi magana, Janar Muhammadu Buhari ya kare mu. Yanzu babu wannan checkpoint checkpoint da tashin hankali da harzoma. Da fa in zaka je masallaci ko coci sai an caje ka, sai ka bi layi na wajen, sai ka yi awa ma kafin ka shiga masallacin nan ko coci, ana caje ka, ka bi layi, ka yi wane ne. Mutane muna da mantuwa ne, amma muka koma baya muka tuna inda muka fito, to dole ya wajaba ga ɗan Najeriya ya ma Janar Muhammadu Buhari godiya saboda irin hidimar da ya mana, irin amanar da ya riƙe, irin kuma ayyukan da yake yi saboda ya ga ci gabanmu.
Kana maganan irin ayyukan da yake domin ganin ci gaban mu, su kuma suna magana akan cewa babu wani aiki da shugaba Muhammadu Buhari a arewacin Najeriya. Sakamakon hakan ne ma kwanakin baya da ɗaya daga cikin dattijan arewa, Professor Ango Abdullahi, ya fito ya bayyana ra'ayinsa, amma da yake al'umman Najeriya ko al'umman arewacin Najeriya ba su fahimci kalaman Ango Abdullahi ba, suka fito suka dinga mai raddugu, har suke magana akan cewa akwai minista guda ɗaya cikin ministocin Buhari, wato tsohon gwamnan Lagos Fashola kenan, an ɗauki kusan ma'aikata uku an danƙa mai.
To baban gida, wallahi wannan siyasar da za a yi ta mai abun faɗa ne da marasa abun faɗa. Ni kaina ban yi jiya na dawo daga Kano, ko yau da safe zan ce ma na ga titi da ake shimfiɗawa daga Kaduna zuwa Kano. Ba wai gaya ma akai ba, ni ganau ne. In ka ga matsayin shi, nauyin shi, girman shi, yayi haka kwaltan da ake zubawa kawai. In ka ga yashe River Niger da ake yi, ayyukan da za a samu. In ka ga railway da ake yi zai kai har Nijar, sannan kuma a ci Janar Muhammadu Buhari a arewa bai aiki ba, ai ba a masa adalci ba. Wanda shekara 16 rabon da a gyara hanyar Kaduna to Abuja, a yanke ta a ƙara shafa kwalta, tun IBB da ya gina hanyar sai yanzu ake yin shi. Rabon da a ce wai an so mu a yashe mana ruwa, a kawo harkan kasuwanci arewa, an ma manta da mu.
Umar Abdullahi Yaro kenan, wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke tufa lokacin bakinsa tare da yin martani ga waɗansu daga cikin matasan arewacin Najeriya wanda suka ce sun bi sahun Farfesa Ango Abdullahi kan cewa ba zai tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba a zaɓukan shekara ta 2019. Shi kuwa Abdullahi Lema ya ce kalaman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, musamman dai na ɓangaren cewa idan aka samu mulki a zaɓen shekara ta 2019, musamman dai 'yan siyasar da ake kallon cewa ba a saka musu ba ko ba tafi da su ba, za a jawo su a jika. Ya ce wannan abu ne da ya kamata a yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari uzuri a siyasance.
To alhamdulillahi, maganar da ya tana kan hanya a matsayinsa na shugaba, kuma shugaban kasa mai cikakken iko, kuma ya iya sauko da kanshi kasa har ya ba ma al'umma haƙuri, wanda yake mun sha gaya ma mutane cewa kuskure ne a ce an kafa gwamnati amma an bar 'yan siyasa a ranar cikin iko Ubangiji. To sai ga shi mai girma shugaban kasa yana roƙon al'ummar da suka bauta ma tafiyarsa, yana cewa idan Allah ya dawo da shi, in Allah ya so ya daina sanar da su, kuma zai taimaka ma kowa da kowa. Kaga a matsayinsa na shugaban kasa yau ko laifi ya ma Allah ya tuna ya ce Allah ka yafe min, kaga abu ne mai kyau. Amma kuskure ne ma al'umma, kuma ya ce yana roƙon al'umma su mishi aikin gafara, kuma da yardar Allah idan ya dawo cewa zai taimaki waɗannan mutane. Kaga a matsayinsa na shugaba, kaga wannan abu ne mai kyau, kuma haka ake son shugabanni da sauran gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da na jiha gaba ɗaya su koyi da irin wannan halin.
Amma wasu suna ganin cewa irin wannan kalamai da shugaba Muhammadu Buhari ya yi, anya ko zai cika wannan alƙawarin kuwa, sakamakon abin da zaka ji wasu suna cewa ai alƙawarin ma da ya ɗauka na cewa zai canza fasalin Najeriya, har zuwa yanzu bai kai ga canza fasalin Najeriya ba.
To da yardar Allah ina ganin abin da ya faɗa in Allah ya sa da zai tabbata, saboda duk wanda ya san shugaba Muhammadu Buhari baya tunanin maganar banza ta fito daga bakinsa. Kuma idan ya maka alkawari, ina ganin cewa da yardar Allah ka je ka ci bashi. To ina ganin cewa wannan abin da ya da yardar Allah zai cika shi, saboda yanayin halinsa da ɗabi'unsa da kuma aƙidarsa. Wannan fa idan ka duba za ga yadda mutanen arewa suke bibiyar Janar Muhammadu Buhari da yadda suka yarda cewa shi shugaba ne, kuma suka yarda da cewa za su iya haƙuri da shi. Najeriya ba taɓa shiga hali irin na zafin rayuwa ba irin na wannan lokaci, amma duka al'umma suka yi haƙuri don sun san cewa yana da aƙida kuma yana da kima a idon al'umma, kuma al'umma sun yi haƙuri da shi da cewa zai iya tuka gwamnatin nan ta kai ga tudun nasira. Ina ganin da yardar Allah wannan alkawari da yi zai tabbata.
Abdullahi Lema kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna. Sai ɓangaren Sai Mai Gaskiya, waɗanda waɗansu masu kishin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma tafiyar suke ɗaukar nauyin kawo muku.
Fi su gaskiya ba.
Jama'a, barkanmu da saduwa ta cikin sabon ɓangaren Turbar Demokradiyya mai lakabi Sai Mai Gaskiya, inda mukan zanta da wasu masu kishin Najeriya da kan bayyana mana irin nasarar da aka samu a gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari.
Fi su gaskiya.
Ga waƙar Janaral Buhari hero.
Fi su gaskiya baba.
Gero ubangidan.
Akwai wani program wadda ake kira N-Power. N-Power nan tun kamun ya zo babu wani abu kamar hakan, amma daga shigowan shi sai ya yi ƙoƙari aka kawo wannan tsari na N-Power, wadda yanzu an ɗauki matasa wadda dama sun kare karatu ba su da abun yi, suna nan dubbai, sun kai ma zan iya ce 500,000, wadda yanzu kowa ya samu abun yi. Ba harkan mutum ya je ya zamanto yana sa kansa cikin irin yan gani kasheni siyasa, ko mutum ya je sa kansa cikin wani hali na daban, ko sata ko shaye-shaye da sauransu. Dama matasan mu gaskiya masu ƙoƙari ne, amma duk lokacin da ya kasance babu abun yi, to sai ka ga mutum ya dubi wani hanyar da kuma zai ga kamar zai biya ma kanshi buƙata, ko da ta hanyar da bai dace ba. To gaskiya da fitowa da wannan tsarin da Baba yi, gaskiya an samu ci gaba. So da yawa, so da dama za ka ga in ka zanna da matasa, za ka ji wani ya ce ya samu aikin yi, yanzu ana biyan shi dubu kaza salary, har ya samu ya ɗan aure, koko ya ɗan gina wani ƙaramin shago, koko ya ɗo hayan shago, yana ƙoƙarin abin da zai taimaka ma kanshi da shi.
N-Power ma mutum ya ce maka wai sai ka san wani abin da yake a yanar gizo, za ka je ka shiga ciki ka duk abin da ake buƙata, ake so ka sa, ka je ka sanya a yanar gizo, shikenan. In ka samu ka inda kake za ka da ganin alert ɗinka ba tare da ka je ka, kamar ni da nake magana da kai, shi SSA social intervention ɗin ma mutumina ne, zan iya ce maka wana ne, zan iya ce maka abokiya ne, dan uwana ne, amma har yanzu ka ga idan ka san wani da zan iya sa mutane da yawa, amma har yanzu ko mutum ɗaya ni ban sanya ba. Abu ne an yi shi hanya mafi adalci. Me hanya mafi adalci? Ka je ka shiga yanar gizo, abin da ake nema ka sanya da ya shafe ka. In Allah ya sa ka samu, babu wani wanda za ka gani, babu wani wanda za ka je ka samu, za a tura maka wannan kuɗi a account ɗinka ba tare da ka je ka ga wani ba. So wani ya ce maka wai sai kana da uwa a gindin murhu, wannan ba shi. Wannan gwamnati ba sai kana da uwa a gindin murhu ba. Da abin da yake naka ne, naka ne, kuma zai same ka a lokacin da ya kamata ya same ka.
Alhamdulillah, mu godiya tabbata ga Allah wanda shi ya kawo mu a wannan lokaci, sannan kuma ya kawo mana shugaba mai adalci, Shugaba Muhammadu Buhari. Yau mun waye gari muna ganin wasu abubuwa sun caccanja, ba don komai ba ne. Duk wanda yana da hankali ya zauna ya karkata ya kai hankalin shi da nisa, ya san cewa wannan mulki ya nuna adalci ga shugaba wanda yake sama. Mu a kasan Kuje Area Council, ko kuma in ce a Abuja, muna murna da zuwa wannan bawan Allah. Ganin muke Allah ne ya gan wahalan da za a sha nan gaba da wanda aka sha, ya ji tausayin mu ya turo mana wannan bawan Allah. Yau ababai da yawa, ba maganar ciyarwa ma da yara da ɗalibai na makaranta ba, ga kuɗin makarantu na WAEC wanda in ake gama makaranta ake biyawa, wannan mutumin ya rage shi. Kuɗi ya ƙara na sala albashi na su police. Yanzu da idan za ka yi tafiya kana tsoron a gareji za a turo ma a wansu, ko kuma a yanzu kana masallaci ko masu zuwa coci, duka wayan abu an cire wannan tsoro. Tsakanin da Allah, duk mutumin da ya zo na ya ce bai gode ma Muhammadu Buhari bayan godiya ga Allah ba, ina ganin wannan mutumin bai zo na ya kai lissafin shi da nisa ba. Idan ka tambayi 'yan Najeriya, sai a zo na ce ai babu kuɗi, ana jin yunwa. Ba yanda za a yi gyara ba a taka mutane ba. Gyara nan ba zai yiwu ba, abu ne lalace wajen shekaru wajen ɗaya ɗaya 16. Yanzu kana ganin wani maji ko kuma a menene zai yi wannan gyara a cikin wata ɗaya ko kuma a cikin shekarun da yake samu? Mun ga yanzu security station yaro, mun ga albashi na su ɗan security, police da sharansu an kakara. Mun gan cewa an dawo da harkan gona. Duk wanda ta yi ba in dan kiwo ya ba ne zai sa harkan gona a gaba, zai samu kuɗin shi. Duk abin da zaka nome yanzu nan zai samu kuɗin shi. Yanzu ka duba masu biya Saudiya, masu zuwa Jerusalem ko sharansu, manomi ne, saboda policy wanda ya kawo yanzu. So mu a kasan Kuje Area Council muna murna da zuwa wannan bawan Allah, kuma za mu ba shi goyon baya, za mu yi mai addu'a, mu tabbatar cewa Allah wanda ya kawo shi ina baya mai gaskiya ya maimaita wannan mulki na Muhammadu Buhari. Kasanmu masu tasowa, 'ya'ya masu tasowa su kasance suna da hope.
Insha Allah wannan bawan Allah mulkin shi muna alhamdulillah.
Za haka kuma muka kawo ƙarshen wannan ɓangaren na Sai Mai Gaskiya, wanda AA Anko suka ɗauki nauyin kawo muku. Sunana Abdul Yusuf. Mu huta lafiya.
Gaskiya
Ga waƙar Janaral Buhari hero.
Kafi su gaskiya baba.
Gero ubangidan Dauro.
Kafi su gaskiya baba.
Bangaren Sai Mai Gaskiya kenan da waɗansu masu kishin tafiyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ɗaukar nauyin kawo muku. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi da Turbar Demokaradiyya ta hanyar turo sakonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da kuke kallon wannan shi da Turbar Demokaradiyya. Tare da mu a cikin wannan shiri ta hanyar turo sakonnin naku a shafinmu na Facebook Turbar Demokaradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokaradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.